Albarka wanda suka wannan aiki da muke yi. 'Yan jarida da suka rako mu wannan aiki, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni suna na Muhuyi Magaji Rimin Gado, ni ne shugaban hukumar da take yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafin al'umma ta jihar Kano. A ciyaman, kamar yadda ka sani, wato ita wannan hukuma mafi yawan mutane suna mamakin yadda ake aikin ta. Kwanaki ka ji mun je gidan mai, jibi za ka ga mun tafi wajen fili, gobe za ka ga kuma mun tafi wajen wani abin daban. So ita hukuma ce ma ce mata aka yi public complaint, public kuma al'umma. So duk wani abu da ya jibinci al'umma, to mu muna da ruwa da tsaki, har da kwarkwata, in ji Bahaushe. So bayan wannan, mun tsinci kanmu a yanayi a shekarar bara lokacin da aka zo aka shiga lockdown, kayan masarufi ya ta'azzara, aka shiga wani yanayi na ha'ula'i. Dole hukumar nan muka fito muka ɗauki matakai na ƙarfa-ƙarfa, domin ba wai sauƙi muka yi ba. Shaguna muka fara bi, muka fara faffarkewa. Ran da muka zo Dawanau, har an zo Dawanau, an shigo Dawanau, to muka je muka yi reaching compromise, na sa director ya yi janye mutanensa, muka koma muka je muka zauna akan sulhun table su. To dama shi yaƙi dama normally akan fara shi a je a filin daga, to amma kuma akan tebur ake ƙare shi. To wannan yaƙin muka ƙarƙare shi kuma aka samu nasarar da ake so a samu. Now yanzu abin da ya sa mu a matsayin mu na musulmi, ina jin kashi bisa ɗari nan musulmi ne mu. Qur'ani yana gaya mana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa. So doka a jihar Kano ta hana a ɓoye kaya. Mutum da ya ɓoye kayan abinci ko don ya tsada ko don ya faɗi, ɓoyewa laifi ne. Rashin sai da kayan abinci ma laifi ne, ko magunguna, musamman a wannan lokacin. Anti corruption ta ce da mu mu tashi mu tafi gurin karɓuwa na ba, amma sai muka ce to bari mu yi wa dokar ga ita ma mai mata ladabiya, duk da ta ba mu ƙarfin iko. To sai muka ce to kuma an ce mu yi mai yiwuwa mu tabbatar da mun samo wa al'umma maslaha. To sai na fake a wannan sashen na dokar, na ce to mai yiwuwan nan bari mu taso da mu da management, mu taho mu zo kasuwa, mu zauna da shugabannin kasuwa, mu gaya musu lokacin azumi ya zo, dama lokacin da ake cin black market ke. So idan aka kuskura aka yi wannan, yanzu dai mun kawo mun ce don Allah kada a yi, don Allah a gaya mambobi, dama already ana cikin matsala. Mun ji labari gero ya ta'azzara, ya tashi. Muna so mu zauna da ƙungiyar kasuwa mu ga menene matsalar da ta sa gero daga sati 3 da suka wuce zuwa yanzu, ko don saboda za a sha kunun azumi shi yasa gero ya ta'azzara. Mun ji labari wake shi ma ya tashi da gudu saboda za a yi kosai da azumi. So waɗannan dalilin ne yasa muka zo. An fara gaigaya mana sunayen mutane, ko kuma zan faɗi sunansa a nan ba, amma zan yi magana mai kaushi akan cewar wallahi in muka zo muka samu irin wannan kayan da suke tsada, mutum ya ji ya damfare su don su ci gaba da tsada ya tsaida. Idan muka karɓa daga nan har kotun koli, wallahi rabar da kayan nan za mu. Doka ta mu rabar da shi. To mu yanda muka dawo da kaya a baya, wannan karan ba za mu yi ba. Ba kuma ina threat ba ne, na faɗa ne a matsayin abin da doka ta ce. Amma ina kyautata zaton cewar wannan zuwan da muka yi, da izinin Allah, tunda muna da yaƙinin cewa ƙungiyar kasuwa dama tana ba mu haɗin kai, za kuma a ci gaba da ba mu haɗin kai domin a gaya wa members. Ana wani magana a Kano, ana cewa wai dukiya magana mai take ji. To dukiya magana gwamnati take ji. So wallahi zama na anti corruption, na yadda a Kano akwai masu kuɗi da yawa. To chairman, mun yadda yanzu abubuwa suna tafiya ba daidai ba, amma za mu iya zauna mu da ku mu ga meye matsalolin. Mun san akwai matsaloli da yawa, wadda ɗaya daga ciki wanda na sani shine tashin farashin dala wanda yake affecting. Amma akwai kayan gona wanda kayan gonan nan a nan ake noma su. To kuma me ya faru, me ya taso? Tunda su ai ba daga waje ake kawo su ba. To su dole hukuma ta fara tunanin cewa to fa an fara irin wancan abin da jiya. To in kuma ka fara, mu ma za mu yi abin da muka yi jiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sunana Sani Ahmad Kwa. Mai girma shugaban riƙo na ita wannan ƙungiyar kasuwa ta abinci ta Dawanau. Mai girma shugaba na hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma cin hanci da rashawa na jihar. Mai girma kwamishina da manyan daraktoci da sauran 'yan tawaga, 'yan jarida da jami'an Tsaro, shugabannin sassa na ita wannan kasuwa, sarkin kasuwa, ina mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko ina farawa da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana a daidai wannan lokaci. Kuma ina yi wa wannan jajirtaccen shugaba barka da zuwa wannan kasuwa tamu mai albarka. A zahirin gaskiya, duk mutum nagari, duk mutumin kirki, duk mutum na ƙwarai, dole ne a wannan watan, ko da ba kayan abinci kake siyarwa ba, ka sai abinci ka taimakawa wanda ba shi da shi, ko don neman tagomashin Allah Subhanahu wa ta'ala da ya mana tanadi a cikin wannan watan mai albarka. Saboda haka ina tabbatarwa da shugaban wannan hukuma, duk abin da ake tunanin zai faru na tashin abinci a kasuwa, musamman kasuwarmu ta Dawanau, ko kuma ɓoye abinci don abincin ya yi tsada a daidai wannan lokaci, babu wannan shirin a wannan kasuwar da izinin Allah, kuma ba za a sami mu. Ya zama wajibi ne maka godiya a matsayinmu na 'yan jihar Kano. Wato, ka yi haƙuri, ba ziga ka zan yi ba, amma ya zama wajibi ita gaskiya a faɗe ta a duk inda ya kama a faɗe ta. Alal haƙiƙanin gaskiya, da a ce a cikin gwamnatin jihar Kano muna da mutane uku ko huɗu zuwa biyar irin ka, na tabbatar da kowa ya tafi akan daidai, an tafi kuma akan doka da doka. Ba za ka ji abin da mutane suke faɗa a kanka ba sai kana shiga al'umma, kana shiga talakawa. Babu wanda baya amfana da kujerarka a faɗin jihar nan ta Kano gaba ɗaya. Domin in baka cin gero, baka siyan taliya ƙwaya ɗaya pieces, kana zuwa gidan mai. Ranar da aka so a samu a cikin bala'in wahalan mai a garin nan, rana ɗaya ka fito, rana ɗaya Allah ya warware al'amarin nan. Lokacin da ka riƙa bin kasuwanni ana sai da suga naira 30,000, 40,000, amma da ka fito cikin amincewar Ubangiji, kowa ya tsorata, kowa ya fito da kaya ya riƙa siyarwa yanda ake da buƙata a siyar da shi. To wannan ta sa ba wai a matsayin Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya fi ƙarfin kowa ba ne. Gaskiyar da yake a kai ce, ita ce ta sa kowa yake jin tsoron kada ya shiga cikin kuɗinsa. Don haka ina mai tabbatar maka da cewar wannan aikin da kake aiki ne na al'umma, kuma kana yin sa a yanda ya dace kuma bisa doron shari'a ta ƙasa. Don haka ƙungiyar kasuwar Dawanau a shirye muke mu ba da dukkanin wata gudunmowa da za ta sa dukkanin mutumin da yake amfani da kayayyakin kasuwarmu a wannan wata ya samu sassauci fiye da dama da ake siyan kaya. Kuma mai girma shugaba, ina mai tabbatar maka da cewar wasu abubuwan jita-jita ake ji, amma idan aka zo sai a tabbatar da abubuwan ba haka suke ba. Na tabbatar yanda farashin wake yake a yau a kasuwa, to ya sha bamban da farashin da satin da ya wuce. Farashin satin da ya wuce ya fi tsada a kan yanzu. Kuma da izinin Allah muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano kaya zai ci gaba da sauka. Da muke yi da sa rai, in kuma bai sauka ba, ba ma tunanin mu ƙara wa kaya kuɗi a wannan kasuwa da izinin Allah. Sannan akwai wani ƙalubale, mai girma shugaba. Ɗazun nan mun tattauna, mun yi hira aƙalla tsawon awa 1 da rabi a Vision FM da safe, daga ƙarfe 8:30 zuwa 10. In wasu ba su ji ba, na tabbata wasu sun ji. Akwai wani ƙalubale da muke fama da shi. Ɗan kasuwa zai fita ya yi fatauci a daji, ya Je wani gurin da mota ma ba ta zuwa, ya siyo kaya, ya fito da shi, ya samar da shi, ya kawo shi inda al'umma za su siya. Amma za ka ga a buhu mai cin kwano 40, ɗan kasuwa in ya ci ribar ₦500, to yana murna, yana tsalle, ya ci riba mai yawa gwaggwaɓa. Amma da zarar masu aunawa a shaguna sun zo sun siya, to wani yakan iya ɗora ₦100 a duk kwano, duk mudu. Kaga in ka haɗa ₦100 sau 40, akwai 4,000 kenan. So wani lokacin tsadar tana barin kasuwa ne ta shiga shaguna, to kuma da zarar shaguna sun fara sai da kayansu da tsada, sai ka ji ana Dawanau, Dawanau, Dawanau. Mai girma shugaba, bisa koyi da irin ayyukan da kake yi na alkhairi, na hana cin hanci da rashawa, wannan muna da kwamiti na sensitization and adulteration. Kamar yadda na ji ɗazu ka yi maganar magani, wannan kwamitin muna sa su suna zagayawa lokaci zuwa lokaci domin ganin cewar duk wanda yake tauye mudu mun kama shi. Idan muka kama mutum sau ɗaya, sau biyu, muna masa hukuncin da ya dace daidai da shi. Saboda haka, mai girma shugaba, ina mai tabbatar maka da cewar mu ma muna koyi da irin aikin da kake yi a hukumarka.
Ita ƙungiyar kasuwa take ko?
Ƙungiyar kasuwa. Muna ƙoƙari mu ga cewar mun yi hani da aikata abubuwan da za su kawo mana a rashin zaman lafiya da cin ribar da bata dace ba.
Sikelai ma an kawo gyara a kai.
Aƙalla ba a ƙasar ba, a yanzu duk mai gudanar da kasuwanci a kasuwar Dawanau ya san cewar akwai hukunci ga duk mutumin da ya aikata ba daidai ba. Sannan mun yi gargaɗi akan kada a fito da wake, saboda shi wake akwai na ajiya. Kada za a iya ganin wani sito ɗin da kaya a ciki. Maybe wannan waken na ajiya ne, ba ajiye shi don yayi tsada yanzu a siya ba. Wataƙila ma ba za a sai da shi yanzu ba, ko kuma kayan wani ne da ya siya zai fita da shi zuwa wani gari mai nisa wanda su ba su da wake. To wake kuma baya ajiyuwa sai da magani. To dole wannan irin wannan waken yana nan a sito, ba ajiye shi aka yi da wata manufa ta yayi tsada a siyar ba. Mun kuma gargaɗi 'yan kasuwarmu da duk waken da yake da pesticide, maganin ƙwari, kada a fito da shi a daidai wannan lokacin domin kada mutane su ci da kuma yi musu illa a jikinsu. Sai dai a ƙarshe muna da ƙalubale mu ma irin namu na wannan tsadar, mutane su daina kallon ta kamar muna son ta, mu ma ta dame mu. Domin in kayan yana tsada, ba ma samun ribar da ta dace. Idan kayan yana araha, mun fi samu mu ma mu ci har mu yi kyauta har mu ajiye don gobe. Ina yi wa wannan hukuma kyakkyawan fatan alheri, ina kuma yi wa shi wannan shugaba kyakkyawan fata da godiya da yabo. Ubangiji kuma Allah ya ƙara mana irinka a jihar Kano. Ubangiji kuma Allah ya ƙara tabbatar da kai akan gaskiyar da kake gudanarwa a cikin wannan hukuma. Akwai wani bawan Allah a kasuwar nan, sau da yawa in ya gani yakan ce, "Ciyaman, irin ku irin su Muhuyi Allah ya ba mu. Koyi da kai ne ya ja mana wannan." Muna godiya. Yana kamfaninsa. Madalla, muna
To, bari ɗan yi responding guda biyu, ɗaya ko biyu. Na farko dai, a madadin hukumar by extension, don na gaya gwamna jiya da zan zo nan gurin. Na yi briefing ɗinsa cewa za mu zo Dawanau, za mu zo Singa. Kuma za mu gaya muku ga abin da muke ganin ya dace a yi, wanda kuma ya bani go ahead na a zo a yi.
Na'am.
So a madadin gwamnatin Kano muna godiya ga wannan matakin. Ita ɓanna an ce shi umarni ne ma, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, ko?
Gaskiya ne.
So idan muka ga ɓanna, ba sai aka yi mutum ya ɗauki sanda ya je ya fara make mutane ba. Amma within your gurin da kake shugabanci ko gurin da zaka iya taɓawa, sai ka gyara.
Kaga wani abu ma zai wannan hoton zai faɗo wani, ai ɓanna ce, sai ka gyara shi. Kaga bai faɗo wani ba, ka gyara. Ni yanzu an bani anti corruption. Anti corruption din na ai da kafin zuwa akwai shugabanni.
Gaskiya ne.
Dokar nan da ita ce maka karkaɗo ta.
Gaskiya ne.
Dokar na kalla na ga to me ta ce ka yi. Dokar ta ba mu dama mu yi duk abin da mai yiwuwa mu kawo sauƙi, to sai mun yi kuwa.
Gaskiya.
Ba zuwa muke mu tara hanya mai harba harba mu zalunci wasu ko wani makamancin haka ba. Abin da muke yi tsarin doka ne, mun gama mu tafi kotu. Mu je kotu mu turanci kuma a ce wanda yake gaskiya, kuma mafiya yawa kashi 90% na matsalolin da muke zuwa kotu zuwa ga muna yin nasara. Kamar yadda ka faɗa, kamantawa ce.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Na biyu, zan yi magana akan wake. Wato za mu samu matsala saboda doka. In dai a nan Kano aka ajiye wake, kuma in wake tashi, in bai tashi ba muna da sauƙi. Amma in wake tashi na fara balla shago, to akwai damuwa. Kaga ya kamata hukuma da ƙungiyar kasuwa su zo su zauna a ga me za a yi. In dai wake tashi, wallahi muka zo yin aikin nan ba fa matsala, saboda duk wannan explanation ne mun je ko ga alƙali. Amma mu dai aikin mu za mu yi. Saboda haka ina ganin yana da kyau mu zo mu zauna mu gani yan kasuwa su iya control. Barka ji wani abu, a lokacin da muka yi wancan akwai wanda ya gaya mai ce wallahi mutum ɗaya, mutum ɗaya in kuka taɓa shi yana control na price ɗin singa na sukari. Na ce to ba shi kaɗai ba, bari mu neman masa guda biyar ko ga director operations. Kuma da muka taɓa wannan target ɗin, muna taɓa target ɗin, sai ga abin ya zo ƙasa. So shi sa na ce muku yanzu kun san wanda ku gaya mana ku ce a gero da ya tashi ga wanda za ka yi wa hari. In kuka kai masa hari da an kyama wanda kuma ba za mu ci ba, za mu je mu kai harin gurin da ya dace kuma za mu yi abin da ya kamata. Amma dai mun san dai kamar yadda na gaya mun ka yi kwamiti guda biyu, da izinin Allah ka faɗa cewar ba za a ƙara ba. Tari da kace wake ya ragu.
Gaskiya. Har geron ma.
To tun yawa har gero ya ragu. To kaga wani abu ne wanda mu alhamdulillah mu haka muke so mu ci. Kamar yadda na faɗa, za mu yi mamaki kayan da ba zuwa ake a so su ba a alakanta su da dala. Dole wani abu yana faruwa. So sannan kuma sanda ake suka zo a kakan nan mun sai da suke a kaka. To me yasa kuma yanzu suna nan, daga ina aka so su? To shi yasa waɗannan abubuwan za mu kalle su da Allah mu zauna da ku bayan wannan. A ga wannan mun zo ne mu kawo muku so ya shirya da esco din mu ko mu zo nan, zan iya turo su zo su zauna da ku, ba lallai sai na zo ba.
Za mu iya zuwa.
Yawa, ko a zo ofis can mu je mu zauna mu fito da abubuwan da muka san cewa ba za a zo a ce wayyo Allah ba. Insha Allah mun gode da abin da ka ba mu da commitment, kuma muna godiya da time da aka ba mu, za mu wuce sun ga daga nan. Assalamu alaikum warahmatullahi.
A jama'a. A da girma cama, a yayin da yake gabatar jawabi sai na tuna akwai sarki yana nan, ina ga shi zai mana dan a taƙaice jawabin rufewa na godiya.
Minti 2, sarki.
Minti 1.
Daga nan sai kai mana addu'a.
Sarki.
Suna sarki.
Sunana Hamisu Uba Ahmad, cikin kasuwar Dawanau.
Sa masa.
To wannan rana ta zama mana ta farin ciki da ƙarfafa gwiwa, kamar yadda ciyaman ya farfaɗi abubuwa wanda ya kamata in faɗa ɗin. To amma muna matuƙar godiya da zuwan wannan shugaba namu, kuma muna fata abubuwa kamar yadda muka faɗa ya faɗa cewa ya kamata mu samu mu zauye mu zauna a ofis ɗinsa domin fahimtar juna. Wani abubuwan ma dan Allah da za mu sanar da shi domin ya ba goyon baya, kamar yadda muka fara nuna masa kwanuka na awo, yadda muke tafi da shi, kamar yadda ba mu yarda da alkus ba a kasuwar nan, kamar yadda muke dai ɗauki matakai wanda za su kawo mana ɗauki, wanda za mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da lafiyar al'umma a jihar mu ta Kano. Muna matuƙar godiya ga gwamna, mai girma gwamnan Kano da Abdullahi Umar Ganduje, bisa wannan jajirtaccen bawan Allah da ya zama shugaba a wannan. Da fatan Ubangiji Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya kare mana ku dan alfarma Annabi. Yi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ne daga waje. Sai Kabiru ya juya mota.
Ayatul Kursi. Allah ka tsare mu, ka tsare mu baki ɗaya Allah ya لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.